To ga takaitattun labaran tare da ni Kabir Basiru Fulatan. Babbar kotun tarayya da ke zamanta a Kano ta dakatar da hukumar zaɓe ta jihar Kano KANSIEC da gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi. Mai shari'a Simon ya kuma umarci hukumar zaɓe ta ƙasa INEC kada ta ba wa KANSIEC kayan zaɓe. Umarnin kotun na zuwa ne a yau yayin da ake shirin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a ranar Asabar. To a nan kuma hukumar tsara jarabawar kammala makarantun sakandare ta ƙasashen yammacin Afirka ta sanar da shirin sake rubuta jarabawar da na'ura mai ƙwaƙwalwa wato kwamfuta a karo na biyu da za a fara daga ranar Juma'a 25 ga watan Oktoba zuwa 20 ga watan Disamba na shekarar da muke ciki. Mai magana da yawun hukumar Miyosola Adeshina ne ya sanar da hakan a yau. Sanarwar da aka fitar ta ce an ƙara wa'adin yin rijistar jarabawar zuwa ranar 29 ga watan Oktoban da muke ciki. Sai dai ya ce ɗaliban da ba su da sha'awar yin jarabawa a kwamfuta za su rubuta ta da biro. To a nan kuma tawagar 'yan ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta yi hatsari a kan hanyar su ta zuwa birnin Jos na jihar Plateau. Ƙungiyar ta 'yan ƙasa da shekaru 19 ta tafi Jos ne domin buga wasan mako na biyar da Plateau a gasar matasa. 'Yan wasa da yawa dai da kuma direban motar ne suka jikkata sakamakon hatsarin motar da aka yi, inda aka garzaya da su asibiti. To ƙarshen takaitattun labaran kenan tare da ni Kabiru Basiru Fulatan. An jima kaɗan muna tafi da cikakkun su, amma kafin nan za ku iya kasancewa da mu a shafinmu na yanar gizo a www.indaranka.com ko kuma a adireshinmu na sada zumunta Facebook, Twitter da Instagram amma da TikTok ko kuma a shafinmu na YouTube Inda Ranka TV.